Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala khairi khalqillah sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa jama'a 'yan Najeriya, barkanmu da wannan lokaci. Hakika 'yan kwanakin nan labarai na ban takaici da kuma sosa rai sun kara da ƙasar tamu Najeriya. Ba wani labari ba ne face labarin nan da wani ɗan majalisar dattijai ya yi wanda ke wakiltan wato ainihin Central Zone na Kaduna. Hakika wannan labari labari ne da bai kamata a ce ainihin wato an yi sakaci da shi ba. Labari ne da ya kamata a tashi tsaye sosai domin ganin cewa an wato dakatar da ire-iren waɗannan ainihin badakala na ainihin wato ainihin almundahana da dukiyar al'ummar Najeriya. Ta yaya za a ce mutum ɗaya ɗan majalisa na dattijai yana karɓan wato albashi duk wata, yana karɓan albashi na naira, na gugan naira har wato 700,000? Wannan shine albashinsa. To, abin da ya fi wannan muni shine ma wato allowance ɗin da suke karɓa. Kowane mutum ɗaya a cikinsu yana karɓan allowance da ya kai har 13,500,000 na naira a duk wata. Wannan rashin tunani har ina? Kuma wannan wato ainihin abu ba yau ya fara ba, an fara wannan abu tun shekaru sama da 19 ana wannan. Tun lokacin da ake shirye-shiryen dawowa mulki na wato ainihin dimokuraɗiyya a ƙasar tamu a shekarar 1999 aka fara ba da ire-iren waɗannan wato albashi ga duk wani ɗan majalisa. Batun zamanin mulkin soja, wannan zamani ne da wato mai ainihin wuyan sha'ani ba za mu iya lissafi da shi ba. Muna magana ne akan dawowar mu dimokuraɗiyya. Ta ya za a ce ana karɓan wannan maƙudan kuɗi? Don haka muke kira ga duk 'yan Najeriya waɗanda suka san sun karɓi ire-iren waɗannan kuɗaɗe da su ji tsoron Allah, su maido wa talakawa da abin da suka san cewa lallai wannan ba haƙƙinsu ba ne. Su waɗanda suka ainihin karɓi wannan kuɗi, to lallai su ainihin gaggauta dawo da wannan wato kuɗaɗe da suka karɓa. Sannan kuma muna so ainihin wannan gwamnati da ta tashi tsaye wajen wato yaƙi da cin hanci da rashawa a ƙasarmu Najeriya da su tsaya tsayin daka domin ganin cewa lallai an ainihin wato gyara kundin tsarin mulkin Najeriya wanda ya ba su daman karɓan ire-iren waɗannan maƙudan kuɗi. Sannan muna kira da cewa tun daga ainihin fada na ainihin wato mai girma shugaban ƙasa, tun daga nan a ce su ma su bayanin irin albashin da suke karɓa. Sannan ministoci su zo su yi bayani su ma irin abin da suke karɓa. Sannan ainihin gwamnoni na jihohi duka su zo su yi bayanin kuɗin da suke karɓa, da ainihin 'yan majalisun jihohi, 'yan majalisar wakilai ma sun faɗi nasu. To, duk wannan abu aka zo aka faɗi, to kamata ya yi a zo a ainihin zauna a canza tsarin constitution na Najeriya da ya ba su daman irin karɓan ire-iren waɗannan maƙudan kuɗi. Lallai ya kamata mutanen nan su ji tsoron Allah, su dawo wa al'umman ƙasa da haƙoƙinsu, sannan a dakatar da wannan badakala da ake yi. Duk da cewa abun an daɗe ana wannan aika-aikan, to ba a yi latti ba, da babu gara ba daɗi, ba a yi latti ba.
Wanda ya faɗi wannan, Allah ya saka masa alkhairi, Allah kuma ya ƙara wato sanya tsoron Allah a cikin zukatan su baki ɗaya da mu baki ɗaya, akan cewa mu tashi tsaye domin ganin cewa fa mun tsaftace ƙasarmu daga duk wani abu da yake kawo mana ci baya. Yanzu ba a duba irin halin da talakawa ke ciki a ƙasarmu, ƙasa mai yawan al'umma, ƙasa mai arziki, shekara shekaru ba inda muka je. Ta yaya za a ce ɗan majalisa yana karɓan zunzurutun kuɗi har wato 700,000 a duk wata, wai shi ne albashinsa, sannan kuma allowance na rashin tunani da ya wuce hankali a ce ana ba su allowance har 13,500,000 a duk wata? Idan ka haɗa waɗannan kuɗi, idan ka haɗa albashin, ka duba albashin kawai, za ka ga a shekara ɗaya yana wato duk ɗan majalisa zai karɓi dubu, wato zai karɓi ainihin 8,400,000 ne a duk shekara na albashin kawai, banda allowance. Shi kuma allowance ɗin a duk shekara zai wato ainihin karɓi miliyan 162 a duk shekara. To idan ka buga waɗannan da albashin da allowance ɗin, za ka ga a shekara 4 na wa'adin mulkin ainihin ɗan majalisar dattijai da na ainihin wakilan, za ka ga cewa wato ainihin a shekara 4 shi ɗan majalisar dattijai guda ɗaya kawai zai karɓi zunzurutun kuɗi har naira miliyan 600 da miliyan 81, sannan kuma da 600,000. Wannan tunani har ina? Shin an yi tunani a wannan lamari, an tausaya wa 'yan ƙasanmu? Fi sabilillahi, ta za a ce wasu 'yan tsirarun mutane suna ainihin kwasan irin wannan kuɗi? Shi yasa ake ta ribibi, ana ta neman a kusa gwamnati, kaga mutane suna ta abin nan, suna ta ribibi, suna so su je gwamnati kawai, ba don kuma ba wai don gyara ƙasa ba, sai don kawai wannan hangen wannan kuɗin. Ka gani? Ɗan majalisar ainihin dattijai na Najeriya yana karɓan kuɗin da shugaban Amurka bai karɓa. Ya ainihin fi shugaban Amurka karɓan kuɗi nesa ba kusa ba, in aka haɗa da dukkanin allowance ɗinsu, domin shi shugaban Amurka yana karɓan ainihin dalan Amurka 400,000 ne duka har da allowance ɗinsa. To in ka buga, kuka buga, za ku ga cewa lallai wannan kuɗi ya ainihin wato na ɗan majalisa ya ainihin zarta sosai na ainihin adadin kuɗin da shugaban Amurka yake karɓa. Kuma a Amurka shugaban ƙasa ne shine yake karɓan highest ainihin salary na ainihin wato ma'aikatan gwamnati. Sannan ainihin kuɗin albashi da allowance da ɗan majalisar Najeriya yake karɓa na shekara ɗaya, shi wato shugaban ainihin ko kwance ainihin ɗan majalisa a ƙasar ainihin wato Sweden zai yi shekaru har 12 ne kafin ya karɓi irin wato kuɗin da ɗan majalisar dattijai yake karɓa na shekara ɗaya a Najeriya. Sannan kuma a Indiya, ɗan majalisar Indiya sai ya shekaru sama da 40 kafin ya karɓi albashin da ɗan majalisar dattijai na Najeriya yake karɓa na shekara ɗaya. Ɗan majalisar dattijai na Najeriya ya fi shugaban ƙasar Amurka karɓan albashi, ya fi shugaban ƙasar Faransa karɓan albashi, ya fi shugaban ƙasar wato Prime Minister na ƙasar Ingila karɓan albashi, ya fi shugaban ƙasar Jamus karɓan albashi, ya fi dukkanin waɗannan ƙasashen ɗan majalisa kawai. Kenan mu in ka duba muna da adadin 'yan majalisa na dattijai har 109. To sannan muna da adadin 'yan majalisar wakilai 360. Idan ka haɗa za ka ga muna da nawa 'yan majalisar, wato ainihin duka 'yan majalisun muna da su wato 400 Da nawa? Za ka ga da ainihin 70 ne, 400 da ainihin wato 69. Za ga duka su ne waɗanda suke ainihin wakiltar Najeriya a majalisar wato dattijai da kuma wakilai. To ka duba, waɗannan suna karɓan albashin da shugabannin duniya ba su karɓa. Kenan muna da shugabannin duniya ne kusan 500 a Najeriya waɗanda kawai suke karɓan irin wannan albashi maƙudai. Ƙasa ba inda muka je, talakawa ga suna ana ta fama, mutane abin da za su ci suna fama, sannan ƙasa ba wani inshora na kiwon lafiya, ba wutar lantarki tsayayya, ba a kishin tsaya a gyara ƙasa. Sai wannan bawan Allah da ya zo yake ƙoƙari ya sa a gaba. Mun gode wa Allah da cewa a zamaninsa ne aka samu wato faɗin wannan magana ma, domin ya zo faɗuwa ta zo daidai da zama. Insha Allah na san za a yi abin da ya dace wajen ganin an wato gyara wannan badakala a kundin tsarin mulkin ƙasarmu Najeriya. Kuma shi Buhari na tabbatar albashinsa bai damai ba, zai zo ya san da za a yi duk a canza wannan tsari, har da nashin duka a canza wannan tsari, kuma haƙoƙin talakawa ya ƙoƙari duka kowa ya ƙoƙarin ganin cewa ya ainihin tausaya, an dawo da ainihin abin da ya dace don a abin nan a gyara kundin tsarin mulkin Najeriya baki ɗaya domin a abin nan. Amma ni na amanna cewa Buhari lallai abin nan wato yana ya dame shi, sannan kuma lallai wato saboda ire-iren halin mutanenmu da ya sani shi yasa aka yi shiru tuntuni. Amma tun da Allah ya sa aka zo talakawa suka fara sanin wannan magana, to lallai alhamdulillahi faɗuwa ta zo daidai da zama, kuma abu ya zo a lokacinsa. A taimaka wannan bawan Allah a tsaftace Najeriya, a gyara ta. Kuma muna ba 'yan uwanmu shawara cewa lallai su tsaya tsayin daka wajen ganin cewa wannan bawan Allah mun taimaka mai da addu'a da tashi tsaye wajen mara mai baya, ko muna fatan ya ƙara wato tsayawa takaran domin ya ci gaba da aiki na ainihin wato gyara ƙasar mu.